أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد
وآل محمد وعجل فرجه. السابع السلام. Cikin wajibatis salat, abubuwan da suke wajibi a sallah, na bakwai shine sallama. Wa huwa wajibun fi kulli salatin. Sallama wajibi ce a cikin kowace sallah. Wa akir ajza'iha, kuma shine juz'i na ƙarshe na sallar mai na ajza ɗin sallah. Wato daga sallah, daga taslim sallama babu wani juz'i kuma da rage na sallah, shine juz'in ƙarshe. Wa yutabar ada'uhu sahihan halil julus, ana lura da kasance an yi wannan sallama ɗin sahihiya, ingantacciya, a yaushe? Halil julus, a lokacin da mutum yake zaune, a lokacin ake so ya yi taslim, ya sallama, kuma ya yi ta da sura sahihiya, ma'a ɗumanina kama fi tashahhud, cikin nutsuwa kamar yadda muka ambata a cikin tashahhud tahiya. Walahu sigatan at-taslim, sallama a sallah tana da siga guda biyu da ake yin ta, kuma sigogin su ne: na farko mutum ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, sai kuma me? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa'annan sigogin guda biyu su ne me? Sigogin sallama. Wa yakfi fi sigati thaniya, amma a siga ta biyu yana wadatarwa kurin mutum ya ce assalamu alaikum, ba sai ya cika da wa rahmatullahi wa barakatuhu ba. Wato ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, siga farko kenan, sai rufe da assalamu alaikum, iyanan ya wadatar siga ta biyu, ko kuma ya cika wa rahmatullahi wa barakatuh. Shine ya ce wa yakfi fi asigatu saniya assalamu alaikum bi hasfil baqi, ta hanyar shafe sauran, shine wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai dai wal ahwat wujuban, samatu sayyid ya ce ihtiyadi na wajibi adamu tarku hazihi siga wa in ata bil ula. Wannan sigar ta biyu ihtiyadi ne na wajibi, kada mutum ya batta ko da ka zo da me siga farko. Wato dan ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, to kada ka bar wannan sigar ta biyu bisa ihtiyadi na wajibi. Wa yastahabbul jam'u bainahuma, sannan an so mustahabi ne mutum ya hada guda biyan. Wa an yaqula qablahuma, sannan ana so shi ma mustahabi ne ya faɗa kafin wa'annan sigogin guda biyu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shi ma mustahabi ne ka fara yin wannan sallama, sannan siga farko, sannan siga ta biyu ta biyu baya, wannan dukan mustahabi ne. Sannan haɗa su guda biyun shi ma mustahabi ne, siga farko da siga ta biyu. Mas'ala: man nasiya salam, wanda ya mance bai yi sallama ba, tadarakahu, to ya riske ta, wato ya zo ya yi ta daga baya. Yaushe? Idza zakarahu qabla an ya'ti bi shay'in min munafiyatis salat, matuƙar ya tuna da cewa bai yi sallamar ba kafin ya zo da wani munafi na sallah. Tun dama mun ci ai daga ita sai me? Sallah ta ƙare, ita ce akirul juzu. To sai zaman to bai kai ga aikata munafi ba, sai tuna a ai bai sallama ba, to sai ta daruki kurin sai zo yi. Wa in zakarahu, in kuma ya tuna da sallama din ba'da zalika, ai ba'dal itiyani bil munafi, in ya riga ya zo da munafi sannan sai ya tuna, ka an yazkurahu, ga misali samatu sai da ce kamar sai ya tuna da sallama din ba'da ma sadara minhul hadath, bayan ya riga ya fara magana, ya yi zance, au ba'da faslun tawil, ko bayan tazara mai tsawo, wannan tazarar mai tsawo muhillin bi hay'ati salat, wacce ta ɓata hay'ar sallah din. Tsawon lokacin ba za a ce tun wancan lokacin har yanzu duk abu ne guda ɗaya ba, an fita daga hay'ar sallah. To a irin wannan lokacin ne sahhat salatuhu, sallar shi ta inganta, wala shay'a alaihi, Babu komai a kai shi. Idan mantawar da ya bai tuna ba har sai da ya zo da munafi, ko kuma an sami mudda da ta yi tsawon da ta zama mukhil li hay'ati salat, shikenan sallar shi ta yi, ba komai a kan shi. Wa in kana al-ahwat istihbaban i'adatuha, sai da samati sai ta ihtiya'i na mustahabi ya sake wannan sallah, an so haka. Idza shakka fi sihhati salam, in mutum ya shakkun ingancin taslimi, shin sallamar da ya ingantacciya yayi, sahihi yayi, ko akwai matsala? Tunda mun ce ana so yayi ta me sahiha. Yaushe yayi wannan shakku din? Ba'dal itiyani bihi, bayan ya riga ya zo da sallamar, sai yake shakkun shin daidai yayi karanta ta ko ba daidai karanta ta ba. Lam ya'tani bi shakk, ba zai la'akari da me da shakkarsa ba. Binan ala wace ka'ida? Binan ala qa'idatul furaq. Wa kazalika, haka nan, idza shakka fi aslihi, in yi shakku a asalin wato ita sallama din, shin ya zo da ita ko bai zo ba? Kaga shakka farko ashakku ala sihha ne, nan kuma ashakku ala al-ityan fi aslihi, ay fi asali salam, shin yayi sallamar ko bai sallama ba yake shakku, shine aslihi. Yaushe wannan shakku din? Ba'da ma da kala fi salatin ukra, har ya shiga wata sallar, ya gama azhar ya shiga sallar la'asar, sai yake shakku wai kuwa azhar ɗin nan yayi sallama kafin ya fara la'asar din ko kurin tazarce masala. Aw atabi shay'in min al munafiyat, ko kuma a ba wata sallah ya shiga ba, amma ya riga ya shiga me ya aikata wani munafi, kila ya yi ci wani abu ko ya sha wani abu ko ya fara hirama, ya zo da ahadul munafiyat, sannan sai yake shakkun hal atabi taslim bisalam amla. Aw ishtagala bit ta'qib, ko kuma ya riga ya shigaltu da ta'qib, zikirorin da ake yi bayan me bayan sallah, tasbihatul arba'a da sauran addu'o'i taqibat. Yace to in yi wannan, wa illa lazimahu tadaruk, in bai ɗaya daga cikin wayannan ba to wajibi ne tadaruki. Wato idan bai shiga wata sallar ba, ko bai fara bai taqibi ba, ko kuma bai zo da munafi ba, to dole ne me ya tadaruki. Amma in yayi shikenan, hukunci ya gabata, sahhat salatu wala shay'a alai. Sai ce at-tartib wal muwalat, yajibu al-ityan bi wajibati salat murattabatan ala nahwi allazi zakarnahu. Wajibi ne zuwa da wajibai na sallah ɗin da muka ambata ɗaya bayan ɗaya, dole ne a yi su ne murattaban, a jere kamar yadda muka ambace su, kada wani ya riga wani. Shi ake cewa tartib, jeranta su kamar yadda suke a jere. Fa iza khalafa tartib, da mutum zai saba wannan tartibin fa, ya kaddama ruku'i akan sujjada, ko ya kaddama ya fara yin sallama sannan kuma ya ce zo da ruku'u masala, bai yi su a wannan tartibin da muka kawo ba, amdan kuma da gangan, batalat salatu, sallar shi ta ɓaci. Wato mutum ya saba wannan tartibin da muka ambata da gangan ya ɓata mishi sallah. Wa qad taqaddama hukm al-mukhalafa sahwan fil masail al-mutaqaddima, amma inda mantuwa ne hukuncin ya riga ya gabata a matsalolin suka gabata. In rukuni ne sallah ta ɓaci, in ba rukuni ba ne babu matsala a ciki, sallah za ta gyaru. Idan abin da ya bari din ba rukuni ba ne wajibi. Shi sa ya ce an saba mukhalafa sahawiyya, saba in ta mantuwa ce hukunci ya gabata. Yanzu a kalli menene ya kaddamar. In rukuni ne wajibi, hukuncin shi ya gabata. In rukuni ne afan wajibi ne ba rukuni ba, shi ma hukuncin shi ya gabata. Shi sa ce wa qad taqaddama hukmul mukhalafa sahwan fil masail al mutaqaddima. Wa tajibu al muwalat baina ajza'us salat, wajibi ne yin muwalati kuma tsakanin ajza. Bayan tartibi wajibi ne, haka nan muwalati. Me muwalati? Yace bi an yu'ta biha, shine zo da ajza'us salat din mutawaliya, a jere ɗaya na bin ɗaya, tartiban ala nahawin, ta fuskar da yantabiqu ala majmu'iha unwan salat, dukkan su za a kira su abu guda ɗaya, za a ce musu wannan sallah ce. Wato babu tazara mai tsayi tsakanin wannan aikin da wannan aikin, ta yadda za a ce wannan ba tare yake da wancan ba.
La, ya zo ya su ta sigar da za a ce wannan abubuwan duka abu ne guda ɗaya. Unwanin salat. Sai dai wala yadurru bil muwalat tadwil ruku'i aw sujudi aw al qunut. Tsawaita ruku'u ko sujada ko tsawaita alqunut, wannan baya bata muwalati. Dan ka daɗe a ruku'u, wannan dadewar ita ba bai zamanto an rasa muwalati ba, saboda aikin juz'in sallah ne shi ma. Tadwil, tsawaita ruku'i ko tsawaita sujada ko tsawaita alqunutu, duk baya bata muwalati. La, me ke bata muwalati? Jinkirin da yake shi wajen aikin sallah ne. Awul iksar min al azkar, ko yawaita zikirori, zikirorin da ake a ruku'i da sujada, mutum ya yawaita su, yayi su sama da miqdarin da muka ambata. Aw qira'atu suwar diwal wa nahwi zalika, ko karanta sura mai tsawo, shi ma wannan duk daɗewar da kana karanta sura babu matsala, wannan bai zamanto yayi ikhlali a cikin muwalaci ɗinka ba, ko makamantan waɗannan abubuwa ɗin. Abu na ƙarshe shine alqunut. Yace yustahabbu alqunut marra wahida fi jami'i salawati al-yawmiyya. Mustahabi ne yin alqunuti sau ɗaya a dukkanin salloli na yawmiya, faridatan kanat aw nafila. Sallar yawmiya ɗin ta farilla ce, asuba, azhar, la'asar, magriba, isha, ko kuma nafila ce, nafilolin yawmiya da muke da su. A kowace sallah cikin wayannan, ko ta farilla ko ta nafila, ana son me? An so, mustahabi ne mutum ya alkunuti guda ɗaya. Bal fi jami'in nawafil ghairi shafai, ya ce ba ma sai nawafil yawmiya ba, dukkanin wasu nafiloli banda shafai ana so ayi, an so ayi alkunuti sau ɗaya banda shafai. Fa innal ahwata luzuman al-ityani bihi fiha raja'an. Amma dai ihtiyadi na wajibi a shafa'i a zo da alkunutin, amma raja'an, raja'al matlubiya, dan kwaɗayin samun lada, amma dai babu shi. Shi baya cikin wanda ruwaye suka zo da istihbabancin yin alkunuti a cikinsu. Wato mutum ya shafa'i guda biyu, raka'a biyu, ya ce zai alkunuti, sai dai ya yi shi raja'al matlubiya.
Yani ita shafa'i haka ta zo.
Eh, ita haka ta zo, ba sami ruwayan istihbabancin yin alkunuti a cikinta ba. Sai dai mutum ya shi itiyani bi fi matlubiya. Wa yustahabbu alqunut fi salatil juma'a marrataini. Mustahabi ne, an so yin alkunutu a cikin sallar juma'a sau biyu. Wato ita sallar juma'a, mashkuri, ita sallar juma'a ana mata menene? Ana mata alkunuti sau biyu. Marratan fi raka'atil ula qabla ruku. Alkunutun farko ana yi a raka'a farko kafin a yi ruku. Sallar juma'a ba raka'a biyu bace ba? To raka'a farko kafin a tafi ruku za a yi alkunutu na farko. Wa marratan fi raka'ati thaniya ba'da marra, kuma alkunutu na biyu shi kuma za a yi shi a raka'a ta biyu bayan ruku'i. A raka'a farko kafin ruku'i, a raka'a ta biyu bayan an dago daga ruku'i za a yi alkunutu. Kaga kenan an samu alkunutu biyu a cikin me? A cikin sallar juma'a. Wannan alkunutun biyu a sallar juma'a mustahabi ne. Sabanin sauran salloli da yake mustahabin guda ɗaya, alkunutu guda ɗaya. Wa yata'addadu alqunut fi salawatil idain wal ayat. Sannan alkunutun yana ta'addaduwa, yana yawaita gwargwadon yawan rak'o'i, kamar sallar idi. Raka'a nawa muke da ita? Kabbara nawa ake mata?
Biyar.
Kabbara biyar. Da haka bayan kowace kabbara za a yi alkunut. Kaga muna da alkunutu nawa? Biyar. Salatul ayat, ruku'u nawa ake da ita? Bayan kowane ruku'u Eh, za ka iya yin alkunutu.
Biyar ita.
Shi sa ce alkunutun yana yawaita a sallar idi da kuma sallar aya.
Yani adadin yawan ruku'u.
Yawwa, adadin alkunutu da za ka yi kafin ka tafi sujjada. Hakanan adadin kabbarorin sallar idi, adadin alkunutun da za ka yi kafin ka tafi ruku'i.
Ne.
Wa mahalluhu fi baqiyati salawat. Mahallin yin alkunutu a dukkan sauran salloli banda wannan sallar juma'a da muka ce ita ana yi a raka'a ta biyu bayan ruku'u, mahallin yin shine mai qablar ruku'i min raka'ati thaniya, kafin ruku'i a raka'a ta nawa? A raka'a ta biyu.
Duk wata sallah in zaka mata alkunutu, to bayan raka'a ta biyu kafin me? Kafin a tafi a raka'a ta biyu kafin a tafi ruku, ba a raka'a farko ba, a raka'a ta biyu kuma kafin a yi ruku'i, shine mahallin yin alkunuti. Wa fi salatil witri qabl ma yarka, haka nan sallar witri ita kuma kafin ka tafi ruku'u, tunda ita witri da ma raka'a ɗaya ce, da ka ita in ka gama karatunka kafin ka tafi ruku'u sai kai. Wa yata'akkadu istihbabul qunut fi salawatil jahriyya, sannan mustahabbancin yin alkunutu yana karfafuwa a sallolin da yake karatun su jahari ne, asuba, magruba, isha. Wato in sallah ya zamanto karatunta a fili ake, to mustahabbancin yi mata alkunutu yafi me? Yafi ƙarfi akan sallah ikfatiya. Wala sima salatul fajr wa salatul juma'a. A cikin kuma jahariyan ma wanda suka fi ƙarfi, alkunutun ya fi ƙarfi, babu kamar sallar me? Sallar asubahi da kuma sallar juma'a. Tunda sallar juma'a ita ma me? Ana yin karatunta jahariyan ne.
Jahariya.
Da kuma mustahabi ne sallar azhar, in mutum sallar azhar ran juma'a kuma yi a fili shi ma. La yutabar fil qunut zikrin maksus, ba a ware wani zikiri keɓantacce aka ce shi kaɗai za a karanta a cikin alƙunuti ba.
Abin sai mustahabi na yin karatun zuhur, salatul zuhur ranar juma'a. Ya taƙaita ga wanda idan misali zuhur ya yi bai yi juma'a ba, ko kuwa wanda ya ihtiyadi ya yi juma'a.
Ko wanda zai ihtiyari ya yi sallar juma'a kuma ya yi ihtiyari. Duk sallar azhar in da ake ran juma'a an so karatunta za ka yi a fili, ba sai wanda ya rasa juma'a ba. An gane? Ba ware wani zikiri aka ce sai shi kaɗai ba, ba wani zikiri keɓantacce. Wa yakfi fihi kulli du'a, yana wadatarwa a cikin alkunutu kowace irin addu'a, au zikir, ko kowane irin nau'in zikiri in kai ya wadatar. Wa fi tahaqquq wazifatul qunut bid du'a al mahhun, amma samahati sai da ce wurin tabbatuwar ingancin alkunutu da addu'a malhun, wato addu'a da amiya ba larabci fusha ba, shine malhun, aw bi gairar Arabiya, ko ba ma da yaren larabci ba, da Hausa ko da turanci misali. Ishkal, smart sai ce akwai ishka wurin shin in aka yi alkunut ba da larabci fusha ba, ko kuma aka yi da wani yare wanda ma ba larabcin ba, shin ya tabbata wani alkunutun ya yi ko bai ce ishkal. Wa in kana la yaqdah zalika fi sihhati salat, ya ce duk da hakan bai cutar da ingancin sallah. Wato sallah ka dai bata cuta ba, amma shin ka samu ladan alkunutun ko baka samu ba da ake batun da mustahabi ne mai zaman kanshi? Yace ishkal, ba mu da ta sai akai. Naka ihtiyadi mutum sai ya ƙoƙari ya shi bil fusha kuma bil arabiyya, fusatul arabi. Wal aula, samati sai ya ce mafi kyawu an yajma'a fihi baina thana'i, a cikin alkunutu addu'a ko zikirin da zaka yi zaman to ya ƙunshi sana alallah, godiya, yabo ga Ubangiji, wassalatu ala nabi, da yin salati ga annabi, wa du'a li nafsi, da yin addu'a a karan kanka, kai kanka addu'a, wa lil mu'minin, kuma da mu'minin. Wannan shine mafi kyawun alkunutu. Kuma wace irin addu'a zaka yi domin ta ƙunshi wannan yabo ga Allah, salati ga manzon Allah, kai wa kanka addu'a, sannan kai wa ƴan uwa mu'minai maza da mata addu'a. Na'am, qad waradat azkarun khassa fi ba'd an-nawafil, ya ce sai dai akwai waɗansu zikirori keɓantattu wanda ruwaye suka zo ana yin su, alkunutun su ana yin su a wasu nafiloli. Wato akwai wasu nawafil da shari'a ta ware ta ce a wannan nafila in an zo alkunutu ga abin da ake so a karanta khas, kamar sallar da muka yi karanta cikin suna wanda ake karin juma'an nan a araji, a arabi, salatul arabi tana da alkunutun ta kas.
Arabi, salatul arabi.
Akwai irin wannan nawafil da za ga wasu ruwaye sun cewa ana son alkunutun ta zamanto kaza.
Kaza.
Yace to faltatlub min madhanniha, ana son mutum yayi wannan saboda kyautar zaton cewa shi ake so, ba wajibi ba ne ba.
Amma haka aka fi so in an samu wani athar ya ce wannan nafila kaza alkunutu wannan ake so a yi keɓantacce, to ka yi shi. Matsala ta ƙarshe, man nasiya alqunut, wanda ya manci bai alqunuti ba hatta raka'a, har ya kai ga yin ruku'i, tunda mun ce mahallin shine kabalar ruku, shi sai dai ruku'i bai ya manta bai alqunuti ba, yustahabbu lahu an ya'ti bihi ba'da ruku. To an so bayan ya dago daga ruku kafin ya tafi sujada ne ya yi shi. Wa in zakarahu ba'da ma sajada, idan kuma bai tuna ba sai bayan da ya riga ya sujada, yustahabbu an ya'ti bihi ba'da salat. Bayan ya ƙare sallah gaba ki da sai ya zo da alƙulut ɗinsa, babu laifi.
Daga zaune to ko?
Eh, daga zaune muna. Sai ka daga hannu kai alƙulut ɗinka. Raja al-matlubiya, Allah ya karɓa. An so haka. Sai mu tashi mubtilatis salat. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allah.